Allahi barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna magana ne akan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi daga Makka zuwa Madina, wadda mun bi mun ga irin abubuwa da aka bi da dabaru da aka bi da ɗaukan matakai da aka yi don a koya al'ummar musulmi yin tanadi da tsari lokacin da wani abu ya taso. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da za a yi Isra'i ba a yi wani shirye-shirye ba, saboda wannan ba abu ne da wani zai maimaita irinsa ba. Kawai an ɗauka daga Baitullahil Haram zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma zuwa Sidratul Muntaha. To amma wannan ita hijira da ta faru, ɗan adam ko al'umma Annabi alaihi salam irin haka za ta iya samun su. Don haka ya ɗauki matakai na riƙen asbabu, wato sanadi da matakai da aka ɗauka na hikimomi da dabaru da ɓadda bami da ɓadda sawu duk da aka bi. Annabi alaihi salatu wassalamu wajen tafiyarsa ɗin nan a Madina mun ga mafi yawa ta kan tsaunuka suka dinga bi, ba a bi hanya ɗoɗar ba, tsauni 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 aka dinga bi masu tsawon gaske. Wani tsaunin ya kai mita 200, wani ya kai 190 da wani abu. Mafi ƙaranci shine mai mita 110. Haka suka dinga wannan tafiyar har ta kai raƙuma waɗansu da suka kasa a hanya. Annabi alaihi salamu ya samu ya isa Madina lafiya. To ya isa Madina alaihi salamu, wato Quba. A ka'idar inda zai bi ba ta Quba zai bi ba, ya sama sai ya kwana, ya kwalan keɗuwa, saboda ita Quba tana daga cikin aliyatul Madinati, guri ne mai tudu. Annabi alaihi salamu kuma yana son fa'alu, fatan alheri, sai ya fatan alheri cewa yanda ya bi ta wannan gurin mai tudu haka Allah zai sa addinin ya ɗaukaka. To da ya je ita Quba sai ya sauka a gurin wata ƙabila da ake kiransu Banu Amr ibn Aufin. Aka sauke shi a gidan shugaban ƙabilar, shine Kulsum bin al-Hidimi radiyallahu anhu. Sannan sai Abubakar radiyallahu anhu aka kai shi gidan Sa'd ibn Haisama radiyallahu anhu. An ce a lokacin shi ba shi da aure. Sannan Sa'd ibn Haisama shine ya ba wa Annabi alaihi salamu mirbadu, wurin da ake kauɗar dabino, ya ce dinga zama saboda jama'a in suka zo a gaisa da shi. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya isa Quba ranar Litinin. To ya isa ranar Litinin ya kwana alaihi salatu wassalam. Baƙi suka dinga zuwa ana ta taransa, ana ta wato marabalale. Amma mafi yawa ba su gane waye annabin ba alaihi salam, saboda sana Abubakar kusan tsare kun juna ne. To har sai da rana ta ɗaga da hantsi, sai rana ta fara zafi, sai na Abubakar ya ɗauki mayafinsa ya miƙe tsaye sai ya rufa, yi wa Annabi alaihi salam rumfa da shi. To sai suka gane Annabi alaihi salamu shine annabin, ba sai na Abubakar radiyallahu anhu ba. To Annabi alaihi ya kwana Litinin, to kuma shine ya gina masallacin Quba. Aka yi shi, aka yi masa rufi da zarbar dabino, aka kuma sa gunguman dabino su ne suka zama kamar tumbobi. Sannan Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwanansa 4 a nan. To ranar Juma'a, rana ta biyar, sai Ubangiji ya masa umarni ya tashi kuma ya shiga garin Madina. To shine ya tashi alaihi salatu wassalamu sai je Banu Salim ibn Aufin, dama 'yan mazazar suke da wa'yancan. Su ya je gurinsu ya zauna alaihi suna gina masallaci.
To da ya taso sai ya tsaya a cikin baɗinar wadi, a gurin ana kiransa Ranuna. To sai Annabi sai sauka a nan, shine sallar Juma'a. Ita ce Juma'a ta farko. Har yanzu masallacin yana nan inda sun yi shi mai farin fenti, ana ce da shi Masjidul Juma'ati. To a nan Annabi alaihi salam ya daidaita tsakanin Banu Amr ibn Aufin da Banu Salim ibn Aufin, saboda da ba a yi haka ba to da wa'annan sun cinye su ilamul qiyamati, sun fi su daraja, amma su ma sai ya daidaita su alaihi salam. To daga nan da ya dadda sallah sai aika Banu Najjar, ya ce su zo, daman dangin mahaifiyar mahaifinsa ne alaihi salatu wassalam, su zo su shige gaba a wuce gari. To shine Annabi alaihi ya hau taguwa, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai wa'annan su zo su tsare, sai su riƙe akalar, sai su ce ya Rasulullahi, nan za ka sauka, me da ku? Sai su ce bihil adadu wal udda wal atad wal silah wal mana'a. Abinda suke faɗa masa kenan, muna da yawa, sannan jarumai ne, muna da kuma makami, sannan kuma akwai kariya, in ka zo ka zauna babu wani abu na wulakanci da zai same ka. Sai Annabi alaihi salam ya ce da su, ku rabu da naƙa, ita wannan taguwa fa inna hama amura, umartar ta ake yi. Da inda ya je sai su faɗa ka, shi ko sai ya gaya musu wannan. Ana tafiya, ana tafiya, har aka je inda masallacin Annabi alaihi salam yake na yanzu. Shikenan da ya je ana zuwa sai ta durƙusa, tana durƙusawa sai ce hunal manzil insha Allah, nan ne gidan Allah ya so. Sai ta sake miƙewa, ta ɗan yi gaba kaɗan, sai ta sake durƙusa, to nan ne gidan Abu Ayyub al-Ansari. Sai kuma ta sake tasowa, sai ta dawo inda ta tashi. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya kwashi kayan Annabi sai shiga da su gida. To sai Annabi alaihi salam ya tambaye su, waye a cikin ku nan gidansa zai fi kusa da nawa? Sai Abu Ayyub ya ce ni ne ya Rasulullahi, kuma gashi ya kwashi kayan shiga. Sai ce almar'u ma'a rahalihi, mutum yana tare da kayansa. To shine aka yi Annabi alaihi gidan Abu Ayyub al-Ansari, shine wanda Bahaushe yake cewa da shi Haladu farin tsoho. Aka kai shi sai radiyallahu anhu, Annabi alaihi ya sauka, shine mai masaukinsa. To an yi ta murna, ana ta biki. To sai wata dattijuwa, ita sai mahaifiyar Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, ita sai ta faɗaka cewa Madina an shigo ana ta murna, ana ta bege, ana ta ƙasidu, ɗala albadru alaina min saniyatil wada wajaba shukur alaina ma da alillahi da. Sai ta fahimci Annabi alaihi salam ba wanda ya bashi abinci. Nan da nan sai ta tattara kayan abinci ta ɗaure, sai ta ba Zaidu, yana ɗan shekara bai fi 10 zuwa 11 ba. Ta ce je ka kai masa. Shine Zaidu ya shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce ga abinci an ce na kawo maka. Annabi alaihi salam mamakin hankalin wanda ya ce a kawo abincin. Sai ce wa ya ce ka kama wannan abincin? Sai ce mahaifiyata ce. Sai ce to tsaya baka addu'a. To daman ita burinta kenan, kuma har yau har gobe duk uwa mai basira tana yi wa ɗanta irin wannan. Wadun malamin da uwa ta aikawa, in dai malami ne na kirki, ta aika da ɗanta ya kai masa wani abu, to zai fahimci cewa wannan ɗan tana da ishara cewa a yi masa wani abu da zai zama mai albarka. To shine Annabi alaihi salam sai tsaya maka addu'a. To shine Annabi alaihi salatu wassalamu a wannan ranar ya masa addu'a. To Zaid ibn Sabit al-Ansari dai radiyallahu anhu shine wannan albarka addu'a ta bi shi, shine ya zama malamin wannan al'ummar, dan shine ya shugabanci rubuta Alqur'ani zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shine yake da siffofi daban-daban. Shi Annabi alaihi salam yake sawa a gaba yake rubuta masa wahayi. Sannan kuma shi Zaid radiyallahu anhu idan za a yi musaffa da Annabi alaihi salam da Jibril a Ramadan, a gaban Zaidu ake yi. Saboda haka ya san nasik na Qur'ani, ya san mansukh na Alqur'ani, Allah ya masa wannan baiwar. Saboda haka zo rubuta Qur'ani shi ya shugabanta tsawon shekara 2 aka rubuta Qur'ani a musafi guda ɗaya. Zamanin Sina Usman ma radiyallahu anhu shi aka fara sake sawa a gaba dai ya sake rubuta Alqur'ani a bisa lahajar Quraishi, shine wanda muke karantawa a yanzu. Aka samu shaida ta sahabi wanda ya zauna da Annabi alaihi salamu, sahabi 12,000 suka tabbatar cewa wannan Qur'anin shine wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi.
To wannan sakamakon abin da mahaifiyar ta yi, Annabi alaihi salam ya yi masa wannan addu'a, shine ya sami wannan alfarma, ake ce da shi malamin al'ummar musulunci. To wannan hijira da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga, to sai ko aka koma can, sai ce wannan gurin fa sai zama da shi ma mirbadu ne, gurin kauɗar dabino. Sai aka ce nawaye? Sai aka ce na Sahalu da Suhailu, 'ya'yan Amr ne. To wanda kuma ke kula da su, wani sun ce Mu'azu ɗan Afra, wani sun ce As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhuma. To sai suka ce su yaran a wannan lokacin masu ƙananan shekaru suka ce za su bar masa gurin, zai yi masallaci da gida. Sai ce a'a, sai dai a siya. To shine aka siya ɗin, aka biya dinare 10. To shine Annabi alaihi salamu ya zo, shi ya fara haƙa foundation da hannunsa mai albarka alaihi salam. An ce haƙan da yi, zurfin foundation ɗin ya kai zira'i 3, sannan ya fara sa dutse a ciki. To shine sahabbai kuma suka tashi suna ta yi, ina Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Suna yi, shi Annabi yana faɗar wannan, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, ba wata rayuwa sai ta lahira, Allah kai gafara ga mutane masu hijira, kai gafara ga mutanen Madina. Ana ɗauka ana sawa. To a nan ne Annabi alaihi salam ya ga wanda ya ƙware wajen gini, yanda ake sa ƙasa, yanda ake sa laka, da yanda ake ɗora, sai ce to kowa ya bi shi, a dinga bin sa ana ɗora masa, ana bashi, ana yi. To Annabi alaihi salam shi ma yana ɗauka yana kaiwa, har a ƙarshe suka ce ya bari, sai ce ba ku fi ni ƙarfi ba, ba ku kuma fi ni buƙatar lada, samun lada gurin Ubangiji ba subhanahu wata'ala. A sai na Hamza radiyallahu anhu ya ce masa, ya Rasulullahi, zan dinga ɗaukan biyu, ɗaya nawa ɗaya naka. To sannan sai ce ya yadda, in Allah rubuta min wannan sai ya rubuta maka kai kuma. Sai ce to ya yadda. Da haka suka gina masallacin sa mai albarka alaihi salatu wassalam. To abinda aka fara yi kenan na farko, gina masallaci na Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma alƙiblarsa Baitul Maqdis take kallo. Sai da aka yi shekara 1 da wata 6, sai qad nara taqalluba wajhika fis sama'i ta sauka. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shadaral masjidil haram. To shine Annabi alaihi salam ya juya aka kalli kuma ɓangaren haramin Makka. To shine aka canja alƙiblar daga Baitul Maqdis sai ta dawo kuma Makka take kallo. To wurin da aka ɗan rufa da jarid na dabino, to shine sai kuma Annabi alaihi salam ya gina wa, aka yi rufi aka bar wa ahli suffati. Duk wanda ya hijira ya dawo Madina ba shi da masauki, ba shi da wanda zai sauke shi, to sai Annabi alaihi salam ya kai su can. Haka nan ga tara su da abin da aka kawo Annabi alaihi salam aka ce na sadaka ne, sai ya ɗauka cancak a kai musu. In kuma an ce wannan abin hadiya ne, sai ya aika, sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya kira su har gida, a yi tarayya da su, su sha ya sha, in na ci ne su ci ya ci, in an gama sannan sai ce su koma. Abin da suke yi shine sallah da kuma koyon ilimi, sai kuma za a tafi jihadi sai su fita a tafi. In ka ga sun ragu, to sai in wani ne ya rasu ko kuma ya aure. In sun ƙaru kuma wani baƙuwar fuska ta zo ba masauki, to sai su zauna a nan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya gina ɗaki na mai ɗakinsa. Kowacce sai lokacin da za a yi aure ta sai kuma ya gina mata ɗaki. To a nan Annabi alaihi ya gina wa'annan ɗakuna sun kai guda 11 alaihi salatu, ko kuma guda 10 alaihi salatu wassalam. To wannan shine abin da aka fara yi na gina masallaci. To ita wannan hijira daga Makka zuwa Madina, abin da take nuna mana, da Annabi alaihi salatu wassalamu da sahabbai ridwanullahi alaihim dukkaninsu sun yi ta ne a mazaunin ibada, neman lada da kuma neman yardar Allah subhanahu wata'ala a kanta suka yi. Sun fifita wannan hijirar a kan gida, a kan dangi, a kan ƙasa, a kan sana'a, a kan 'yan uwa. Gaba ɗaya suka shine isari ridar rahmani alal mali wal ahali wal waɗani, duk suka fifita su suka koma can. Ba wai tafiya suka yi taɓa dangarci ba, Sun tafi ne domin su samu ladan Ubangiji Subhanahu Wataala. Shi yasa za mu ga idan wani ya fita ya tafi bai isa Madina ba, ajalinsa ya sauka, yakan yi kuka cewa gashi na taho ban je inda nake so ba, ga kuma mutuwa ta riske ni. Sai Ubangiji ya ce ba komai. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Wanda duk ya tafi yin hijira saboda Allah sai mutuwa ta riske shi ga Allah a hanya, to ladansa ya isa a gurin Allah Subhanahu Wataala. Saboda haka wannan hijira ibada ce, lada suke nufi, yardar Allah suke nufi su samu. Sannan ita wannan hijira ita ce juyi da aka samu da sauyi na gaggawa. Musulunci ya fita daga cikin ɓuya ya dawo fili. Musulunci ya fita daga cikin rauni ya dawo ƙarfi. Musulunci ya tashi daga da'awa kawai ya kuma dawo mulki da siyasa. Saboda haka an samu ƙarfi a nan gurin. Saboda haka da zuwa Madina aka samu abu uku sun haɗu wanda sai da su ake kafa daula. Abu na farko shine a sami ƙasa. To Madina ta zama ƙasar. Na biyu a samu jama'a. An samu muhajiruna da ansaru, su ne jama'ar. Na uku a samu tsarin mulki, Ƙur'ani gashi nan yana sauka. To daga samun wannan shine daula ta kafu ta musulunci wadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya kafa. To wannan da aka yi, to sai shi masallacin da aka yi na farko dai sai aka yi. Na biyu, manufar gina masallaci shine iqamatu zikrillahi, saboda tsaida ambaton Ubangiji Subhanahu Wataala aka gina masallaci. Na haka a masallaci ba a cigiya ta wani kaya an ya ɓata, ba a tallan wani abu, ba a wata sana'a ko ɗinkin hula ko yanke farce ko wanzanci ko sai da wani abu da ya san ba a yi. An gina masallaci ne li iqamati zikrillahi. A lokacin Annabi alaihi salam yana zaune, wani bawan Allah ya shigo masallaci kawai sai mala ya fitsari. An sa fara kururuwa za a hana, sai Annabi alaihi salam ko bashi sai ya gama. Sai da ya gama bawalin gaba ɗaya kaf, sai ta ɗebo ruwa a kwanzama a gurin aka zuba, sai ta kirawo shi. Kira shi ce, bawan Allah, mutumin ina ne kai? Sai ce ga daga inda na zo. Sai ce kana da gida? Ya ce gidanka ka ware masa sassa, kowane sashe ka ware irin amfanin da kake da shi? Ya ce i. Ya ce to wannan masallacin an gina shi ne saboda tsaye da ambaton Ubangiji Subhanahu Ta'ala, ba don yin abin da ka zo kai ba. To a nan da ya ji daɗi sai ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Allah, daga ni sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi nake son ka ji kanmu, amma daga kanmu kar ka ji kan kowa. Sai Annabi alaihi salam ya ce hajjarta wasi'an, ka tauye abu mai yalwa, ya rahama Allah faɗi ne da ita. Ya ce ba wanda ya kyautata mun sai kai. To a nan malamai suka ce abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a nan, na farko dai masu ilimin urology na bawali sun samu hanya a gurin. Yanda ya ce a bashi ya gama, da an datse shi zai iya kamuwa da larura ta bawali. To Annabi alaihi tun daga nan ya aje ka'ida, mutum yana bawali a bashi sai ya kammala. Sannan a nan gurin ya nuna wa sahabbai ruwanullahi alaihim daga ranar ilamul qiyamati, in abu ya taso irin wannan gaba gaɗi kar a dinga ɗaukan hukunci da sauri, dan ba a san menene ba. Na farko dai zai yiwu shi wannan balarabe bai sani ba, to sai a masa ma dawakin gobara a cutatar da shi. Saboda haka abin da ya kamata a yi masa a ilmantar da shi, to kuma ya ilmantar da shi alaihi salam. Sannan na uku, zai iya zama ya zo ne an cika shi, an ba shi shawarwari, an gaggaya masa, an ɓaɓɓata musulmi, ce in kuma kana so ko kana shakka je ka gwada. In ya je aka tashi aka yi masa duka, shi kenan abin da aka faɗa ya tabbata. To duk aka hana wannan. Abu na huɗu ko na biyar shine wataƙila akwai waɗansu da suka zugo shi, suna da ƙarfi, sun yi shiri, sun yi wato duk wanda ya ce a yi wasan jifa ya taki dutse. To wataƙila wannan suka shirya, idan ya zo ya aka yi masa shi ke sai su far musu, sai a samu kare jini biri jini a zub da jina ne. To Annabi sai ya hana wannan. Shi ma karatu ne ga al'ummar musulmi, duk abin da ya taso su daina yin gaba gaɗi, su bi shi a hankali sai a samu a warware shi. To sannan shi masallaci an gina shi ne saboda ya zama cibiya ta ilmantarwa. A nan ake ilmantar da mutane, kuma sannan shi ne Cibiya ta yaɗa addinin Musulunci. In an zo ranar Juma'a za a yi huɗuba, za a faɗi saƙonni, abin da ya shafi aƙida ta Musulunci, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi ladubba, abin da ya shafi halaye, a nan za a yi ta sawa. Shi ta kuma shi masallaci yakan zama kamar wutar lantarki wadda ake turo ta daga cibiyarta, za ta shiga gidan kowa. Saboda haka duk abin da ya tashi daga masallaci zai shiga kowane lungu da saƙo. Saboda haka an ɗauki masallaci a mazaunin wannan da shi ake isar da saƙonni. Sannan a nan ne ake koyar da tarbiyya a aikace wadda Annabi alaihi salam ya kan wadda ya koya musu akan wannan Balarabe da ya zo ya bawali ɗin nan ya hana a yi masa komai, ya ɗora shi akan ƙa'ida. Sannan a nan ake haƙuri da mutane in suka zo. Yana zaune Imamu Ibn Sa'alaba ya shigo da raƙumi ko doki har cikin masallaci, katatar katatar katatar. Yana shigowa ya dira ya ɗaure shi. Kawai yana juya sai ce aina Ibn Abdul Muttalib, ina ɗan Abdul Muttalib? Sai Annabi alaihi salam ya ce ha umu gani. Sai ce kai ne kace Allah ɗaya ne kuma ka Allah aiko ka? Sai ce Allahumma na'am. Sai ce kai ne kace Allah ya farlanta sallah biyar a dare da wuni? Annabi alaihi salam ce shi Allahumma na'am. Kai ne kace Allah ya farlanta azumi a cikin watan Ramadan? Sai ce Allahumma na'am. Sai kai ne kace Allah ya farlanta zakka a karɓa a hannun mawadata a raba ta kuma hannun wanda suke ba su da shi? Annabi alaihi salam ce masa Allahumma na'am. Sai ce kai ne kace Allah ya farlanta haji akan mai iko? Ya ce Allahumma na'am. Sai ce kaga tafiya ta, daman tuntuni na fahimta a garinmu zuwa ne na ji daga bakinka. Ko sai ɗau abin sawan sai tafi. To an koya musu wannan. Sannan ana ake karɓar baƙi in suka zo. Nan ma za a ga wauta iri-iri da wa'yansu jaraba da abubuwa irin ta mutanen ƙauye in suka zo. Annabi alaihi sai ya haƙuri. Akwai wanda suka zo sai suka ɓoye wani abu a baya. Da suka ɓoye wani abu a bayan masallaci suka ce da Annabi alaihi salamu, me muka ɓoye tunda an ce kai annabi ne? Sai sa ai wannan ai bokanci ne, ni ban zo da wannan ba, ni Allah Ƙur'ani ya saukar mun ya kuma ce in bi shi a kai. Sai ce to karanta mana. Annabi alaihi salam yana karanta Ƙur'ani sai suka yana hawaye, suna hawa yana hawaye. Sai suka ce tsoron wanda ya saukar maka da Ƙur'anin kake yi kake kuka? Sai ce i, abin da ya ɗora ni a kai siraɗin mustaqim ne, kukan da nake yi kada in zame ko mun ƙanƙanta zamewa ita nake tsoro, in na zame na halaka. To shine suka karɓa suka musulunta, aka naɗa musu mutane. To Annabi alaihi salam ya ta amfani da masallaci a wannan. Sannan akwai Tujib da suka taɓa zuwa, su ma suka bar yaro ƙarami haka a can waje suka sauke kayansu. Annabi sai ya zo da su, dama in zai karɓi baƙi sai ya sa sababbin kaya alaihi salam, sannan ya ƙyado sai zo ya karɓe su. Kuma abin sha'awa idan za su tafi kowane mutum ɗaya sai an cika shi da kayayyaki na gani na faɗa na dukiya mai yawa, ko suna ko sun kai su 100, kuwa sai a bashi a ce tafi garinsu. Tujib suka zo duk aka yi musu wannan. Sai Annabi alaihi salam ya ce ba ku wanda kuka bari? Ya ban ba kowa ba. Ku bincika ba wanda kuka bari. Sai ce akwai wani ƙaramin yaro yana can gurin kace, to ina son a zo da shi. Sai aka zo da shi. Da aka zo da shi sai ya zama kuma karatu. Yana zuwa sai ya ce da Annabi alaihi salatu wassalamu, ma a'lamani min baladi, ba abin da ya fidda ni daga garinmu sai in zo in ganka, an tas'alallaha an yi gafira li wa an yarhamani wa an yaj'ala qana'ati fi qalbi. Yace zuwa ne kawai daga garinmu akan ka roƙa min Allah ya ji ƙaina ya min gafara kuma sanya min wadata a cikin zuciya ta, zama a zuci nake da wadata. To Annabi sai ya masa addu'ar, an ce a nahiyarsu gaba ɗaya ba san mai wadatar zuci irinsa ba. To sai zama na karatu ya fito a nan ila yawmil qiyamati. Wannan addu'a ce mai kyau wadda duk musulmin da ya same ta to yayi nasara, ya zama yana da wadatar zuci a cikin zuciyarsa. To sannan shi ma Annabi alaihi sai ba shi 19 ta arziki ya tafi. Muryarsa ta je abin da ya ji muryar ladan ɗin sai ya masa shaida gobe alƙiyama. To sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kalma tana nuna cewa Allah shine sama da komai, kuma duk abin da ka rasa in.
In ba Allah ba ne za ka sami irinsa ko abin da ya fi shi, amma in ka rasa Allah to ba za ka samu kamar sa balle wanda ya fi shi. Sannan kuma Allahu akbar tana nuna duk abin da ka sani da duk girman da kake gani na Allah, kowane irin tunani kake da shi akan Allah, baka isa ka san yadda Allah yake ba. Allah ya wuce wannan, ba inda wasu ɗan adam ko tunanin ɗan adam zai iya samu. Shi ne Bahaushe yake cewa buwayi gagara misali. To sannan kuma a fito a faɗi kalma ta tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah, a sake maimaita, sannan ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan a kiran sallar ba a ce ashhadu anna muhammadan nabiyullahi, so da nabiyullahi alaƙa ce tsakanin Allah da annabi alaihi salam. Rasulullahi kuma tsakanin mutum ne da annabi ne da sauran mutane. Dan shi aka aiko ya ɗora mu akan ƙa'ida, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, yi mana bayani filla filla. Ana ƙara tunasar da mu ne cewa shi fa Allah ya aiko mana, kar mu yadda mu sauka daga kan abin da ya ɗora mu a kai alaihi salatu wassalam. To sannan an nuna shi mutum wuta kara ne, wato kullum sai an iza shi tun daga wannan ranar da aka fara kiran sallah a Madina har zuwa wannan sallar yau ta asuba ba a fasa ba, saboda muhimmancin sallah da kuma cewa a ƙara tunatar da ɗan adam ita. Sannan kuma muka samu alheri a kiran sallar. Duk lokacin da aka yi kiran sallah, idan wani ya ji ya kwaikwayi mai kiran sallar, to abin da zai same shi shine aljanna. Sannan in yi addu'a, ya salati ga annabi alaihi ya addu'a, to ceton annabi alaihi kuma zai samu mutum a wannan. Saboda haka mun samu abin da a kowace rana albishir na aljanna da kuma albishir na ceto kusan su shida a kullum. Saboda ana kiran sallah na kowace sallah sau ɗaya ɗaya, sallah asuba kuma kiran sallah biyu ake mata. To aka shar'anta shi. Sannan bayan wannan kuma annabi alaihi ya tabbatar da masallaci ya tsaya, an yi duk abin da za a yi, ana isar da saƙonni, ana karɓar baƙi, ana ta tarbiyyantar da mutane. Annabi alaihi kullum aka zo aka zauna a masallacin nan, to tarbiyya yake ɗora mutane. An ce annabi alaihi salamu jikansa sai na Hussein radiyallahu anhu ya tambayi mahaifinsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu cewa ga ya mun yanda kakana yake. Sai ce kakanka alaihi salamu baya yin wani abu kowane iri ne shi sai da izinin Allah. Duk abin da kaga yayi da izinin Allah yake. Kaga ya fito daga gidansa izini ne, in zai koma gida izini ne, in zai tafi wani guri izini, in zai shiga masallaci izini, in zai fita daga masallaci izini. Ya ce amma kuma in ya fito cikin mutane to kuma sai ya rufe bakinsa. To da haka masallaci annabi alaihi ya koya mana abubuwa guda shida, uku nasa, uku na mutane. A kan kansa annabi alaihi salam ya hana kansa riya, baya riye abu don wani ya gani ya faɗa. Sannan abu na biyu, annabi alaihi salam ya hana kansa iksar, yawan surutu baya yi alaihi salam. Sannan na uku, tarkuhu ma la ya'nihi, da abin da ba zai masa amfani ba wala duniya wala lahira to ba shi ba shi. Wannan guda ukun haka aka gani shi yana alaihi salam. To dangane da mutane kuma ya rabu da mutane da abu uku. Ɗaya shine baya zargin kowa alaihi salam. Na biyu baya aibata kowa alaihi salam. Na uku kuma baya neman al'aura kowa ya gano ina wane ya kuskure alaihi salatu wassalam baya yi. To a aikace a cikin wannan masallaci nasa alaihi salatu wassalam yayi wannan. Sannan wannan mimbari nasa mai albarka alaihi salatu wassalamu, a nan ne ya dawo da duniya abu guda uku da ta rasa. A wannan lokaci duniya ta rasa rahama, ba jin ƙai, sai mutum ya fi ‘yarsa mace sai haƙa rami ya binne ta da rai. Akwai wanda ya gaya annabi alaihi salam bayan ya musulunta, sai ya ga annabi alaihi salam idan sai yana ta zubar hawaye. Ya ce ya haifi ya ko yana da mai ɗakinsa tana da juna biyu, ya yi tafiya sai ta haihu ta ga ya mace ce, sai ta yi maza ta kai ta danginsu ta ce a ɓoye mata ita. Da ya dawo sai ta ce ai ɓari ta yi. Sai to madalla madalla. Sai da yarinya ta ɗaga ta fara zama budurwa haka, ta zama kamar ƙwaila, sai ta zo aka zo da ita. Da ya zo sai ya ganta ya ce wannan wace yarinya ce haka kyakkyawa?
Kuma mai hankali ne tsatsiya, na yaba da ita. To da mahaifiyar ta ji wannan sai ta ce zan gaya maka gaskiya, wannan cikin da na ce ne bari ba bari ne ba, ita ce wannan. Yana jin haka, ashe da ya fita bayan gida sai je haƙa rijiya. Sai ce zo mu je in nuna miki nahiyar mu da baki sani ba. Suna zuwa kuwa yana ci gaba da gyaran rijiya har gemunsa ƙasa ta zuba, yarinya ta karkaɗe ta gyara da wuf sai jefa ta kawai, sai mai da ƙasa. Tana ihu zai na tsawa ya dinga tsalle a kai sai na jin motsin ta tukunna ya kashe ta. To da haka ake, rahama babu, ya sai a kashe ta. Mutum ya shiga kasuwa ya dinga jifa da mashi, harbi da kibiya, ɗauki takobi ya ta saran mutane, ɗebi abin da yake so ya tafiyarsa. A ɗauki mace a biya buƙata ta hau da ita kan dutse, an gizo da ita ta ragargaje, ba ruwansu da wannan. To ba rahama. To Annabi alaihi salam a wannan mimbarin ya dasa rahama a cikin zukatan mutane. Sannan a aikace ya dasa rahama, domin in yayi nufin yin sallah alaihi salamu zai tsawaita, da ya ji yaro a bayan mahaifiyarsa ya canyar kuka sai taƙaita ta. Ba lokaci da za a ce za mu yi ta magana yanda ma sallolin suke da su, lokacin zafi da lokacin sanyi, da lokacin da dare ya fi tsawo da lokacin da kuma rana ta fi tsawo. Annabi sai na lura da wannan wajen yin sallah, kamar asuba idan dare ya yi tsawo to in ya tashi asuba da jijjifi sammako sosai ake, kuma ya daɗe ina yin karatun har gari ya sha, saboda ya san an yi bacci an gyatse. Amma in lokacin da dare ba shi da tsawo ne baya fitowa sallah da wuri, akan ja lokaci don a ba mutane dama su yi bacci isasshe. Sannan aka tashi sai a yi kadaran kadahan. Lokacin zafi yana sanyaya lokacin sallah azahar. Sannan tsawaita sallar shi ma yana lura da ranakun da mutane suke tafiya kasuwa ko suke tafiya wa'yansu abubuwa, yana taƙaita su a tsare a tsare. Annabi alaihi ya tsara yanda sallah take tafiya a wannan masallaci nasa mai albarka. To ya dasa rahama a cikin zukatan mutane. Sannan abu na biyu shine ƙaunar juna. Ita ma an rasa ta a wannan lokacin. A wannan mimbarin Annabi alaihi ya dawo da ita, ya dasa ƙaunar juna tsakanin mutane. Sannan abu na uku shine adalci. Shi ma babu shi, zalunci kurin ake yi. A nan wannan mimbarin Annabi alaihi ya dasa adalci a tsakanin mutane, komai yake tafiya daidai har aminci ya tabbata a doron ƙasa. Mutum zai iya tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut ba jin tsoron komai, sai dai kura da za ta iya kama masa dabba, amma ba dai mutum ba. To wannan shine yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya akan masallacinsa. To sai mataki da ya sake ɗauka kuma alaihi salatu wassalamu na kafa al'umma ingantacciya da wannan daular. An yi gida, an yi masallaci, an yi kuma masaukin baƙi, shine gidan Ahlus Suffa da aka yi. To sai kuma ya ƙulla 'yan uwantaka tsakanin masu hijira da kuma waɗanda suke mutanen Madina. Annabi alaihi salam ya haɗa tsakaninsu, duk wanda ya hijira an nema masa ɗan uwa a cikin mutanen Madina, ya ce wane wane ne ɗan uwanka, wane wane ne ɗan uwanka, wane wane ɗan uwanka. Sai da ta kai kafin yaƙin Badar, idan wannan mai hijira ya rasu to wannan mutum Madina sai ya gaje shi, idan mutum Madina ya rasu sai mai hijira ya gaje shi. Sai da Allah ya saukar da ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi. To daga nan ne aka daina wannan. To abin da aka samu a ita wannan yan uwantaka da aka yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa ansaru da muhajiruna ne akan alhubbu fillahi, soyayya saboda Allah. A wannan lokacin da suka zo, duk wanda izo ana ina neman ana son a bashi masauki, to ba a iya bashi masauki sai da ƙuri'a. Shi wanda zai ba da masaukin sai an jefa ƙuri'a, wanda tasa ta sauko ta fito shi za a bashi ya je yi wannan. Kowa so yake a bashi baƙo ya sauke shi. To balle kuma aka ce an yi 'yan uwantaka. A cikin abin da ya ba da sha'awa ya ba da mamaki na irin wannan, Sa'ad ibn Rabi'i radiyallahu anhu mutumin Madina ne. Sai Annabi alaihi salam haɗa shi 'yan uwantaka da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ce shi ɗan uwansa. Sai Sa'ad ibn Rabi'i ya ce da shi, Abdurrahman, ka ga fa ina da dukiya ko ina da mata biyu, kai ka taho baka da komai. Zo mu je in raba dukiya ta biyu in baka rabi. Gonakina kaf zan je a raba su biyu. Ka duba nahiyar da ka fi so, ba wani zan zaɓa ba, wadda ka fi so in baka.
Sannan ka zo mu je gidana, matana su fito su yi kwalliya, ka kalli wadda ka fi so, ka faɗa min ita in sake ta ta yi idda ka aura. Sai ce da shi, barakallahu laka fi ahlika wa fi malika. Allah ya maka albarka a dukiyarka da iyalinka, ka riƙe su. Dulla ne ala suƙi, amma ni nuna min kasuwa kawai. So nuna ƙana'a sai nuna masa kasuwa. Ƙanƙanin lokaci Allah maɗaukin sarki ya masa arziki, ya zama ga cikin manyan masu arziki a Madina. To sannan sai su mutanen Madina suka ce da Annabi alaihi salamu, in ka yadda za mu zo mu raba dukiyarmu da mu da masu hijira. Mu raba dabinan, su su ɗau rabi mu ɗau rabi. Sai Annabi alaihi ce a'a, ban yadda ba. So me kuke so? Sai su masu hijira suka ce abin da muke so, ku ba mu aiki na ƙodago mu dinga yi. In muka je muka yi sai mu tarayya da ku a 'ya'yan wato amfanin gonar. Ma'ana su da ƙasar, su kuma da aiki. In an gama abin da aka samu sai a raba. Ba su yadda ba a dinga tattara ba ana ba su zama cima zaune. Shi yasa aka ce mujtama ɗin an gina shi ne kan al-ikha'u wal amal, wato 'yan uwantaka da kuma aiki. Ba su yadda cewa komai a musu ba. Sun yadda cewa 'yan uwantaka tana nan, amma su tashi su ma su nemi gumunsu, a yi tarayya wajen wato gumurzu da neman na kai. To a haka aka gina su suka tafi akan wannan. Su wayannan suna da ƙana'a, su kuma suna da isari. Duk abin da suke da buƙata sai su haƙura da shi su barwa waɗanda suka yi hijira ɗin zuwa Madina. Sannan wannan zaman da suka yi su wayannan sahabbai ridwanullahi alaihim da Allah ya haɗa su, Annabi alaihi salam ya ƙulla 'yan uwantaka tsakaninsu. A inda duk suka zo suka haɗu ana samun sa da abu guda uku. Na ɗaya, haɗuwarsu in sun zo sun yadda akan manufa suke haɗuwa ba akan sabo ba. Wato ma'ana mun saba da juna, za mu zo mu haɗu mu zauna mu tattauna mu wani abu, ba ruwansu da wannan. Manufarsu ita ce neman yardar Allah subhanahu wataala, kamar da Allah ya faɗa, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwanan. To in sun haɗu akan manufa suka haɗu, ba akan hira ko sabo ko wani abu ba. Sannan abu na biyu, ba sa yawan magana. Aiki shine a gabansu fiye da magana. Sannan abu na uku, kowannensu madubin ɗan uwansa ne, ba su da almundahana a tsakaninsu. Kowanne yanda mutum in ya ɗauko madubi ya duba fuskarsa zai ga idan koya ya shafa, madubi zai ga masa koya ya shafa. In bula ya shafa zai nuna masa bula ya shafa. In baƙin tukunya ya shafa zai nuna masa baƙin tukunya ya shafa. In farar ƙasa ya shafa zai nuna masa. To haka suke. Ba mai wa ɗan uwansa almundahana, ya rufe masa wani abu ko ya rufe shi ko ya masa ƙoran baki. Ba mai ƙullata ɗan uwansa. Da ya ga wani abu wanda ba daidai ba sai maza ya gaya masa. In ya ga wani abu na alheri da baya sai maza ya gaya masa. To akan haka suka haɗu. Shi yasa wannan shekara 10 da Annabi alaihi salam ya yi a duniya a Madina ba taɓa samun lokaci mai albarkarsa ba, saboda sun rayu akan manufa ta saboda Allah subhanahu wataala, sun kuma fifita yin aiki akan yin magana. Sannan kuma a junansu suna yi wa juna nasiha, kuma sannan kowanne farin ciki yake in yi wani abu ba na daidai ba ko haɗa'i wani ya nuna masa. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi. Allah ya ji kan mutumin da ya bani kyauta ta nuna min laifina. Saboda in aka nuna maka guri kaza ba daidai kake ba, to an fa taimake ka in ka gyara, domin za ka je gaban Allah da wannan lahanin ba. Amma duk wanda ya je gaban Allah da wannan, to zai gama fa da matsala, domin duk hanzari ya yanke masa. Shi sa suke munna da mutum ya kuskure wani ya zo nuna masa, ba shi da masoyi irinsa. To da haka al'umma in tana da hankali, tana da imani da tunanin lahira, to za ta so a dinga yi mata wannan. Wadda ba ta da irin wannan ita ce za ta dinga jin haushin wanda ya kwaɓe ta, ya nuna ya ɗora ta akan abin da yake na alheri. To bayan Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi wa mutanen Madina ko da masu hijira wannan, ya haɗa 'yan uwantaka, sun haɗu sosai akan taimakon juna, akan ƙaunar juna da kan girmama juna. To sai kuma ya zo ya rubuta wasiƙa, ana kiranta as-sahifa. Malamai suka ce a yanzu ana kiranta dustur, Wato constitution, tsarin mulki. An ce wanda Annabi alaihi salam shine constitution na duniya na farko da aka taɓa yi wanda yake nuna ta'addudiyya. Ma'anar ta'addudiyya shine wato al'umma ta haɗu a guri ɗaya, masu mabambantan aƙidu, masu mabambantan harasa, shine multi-religious, multilingual. To a Madina haka take. Akwai musulmi su kuma iri biyu, akwai muhajiruna, akwai ansaru. To Annabi suna cikin wasiƙar sai ya ce ummatun wahida, ita ce al'umma ce. To sai kuma ya ce akwai kuma Yahudu, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙainuka, Banu Ƙuraiza, sai ce ummatun wahida. Akwai kuma shirkun, su ne ƙabilun garin na asali, su ma sai ce ummatun wahida. Aka haɗa su, sai ce lil muslimina dinuhum wa lil yahudi dinuhum. Musulmi suna kan addinin su, Yahuda suna kan nasu. To a nan ne Annabi alaihi ya nuna wa duniya yanda ake zama da al'umma mabambanta. Farko, meye al'umma? Shi constitution ɗin sai da ya bayanin ta define ɗin mecece al'umma. Wanda da aka sani ƙabilu, daga sha'abu ne kawai na farko, shine wanda ƙabilu ƙabilu suke fitowa daga shi. Sannan sai ƙabila, akwai irin su baɗanu, su fakizu, su imara, sannan irin su fasila, su ashira. To wa'annan su aka sani. Amma aka samu masu addinai daban-daban, masu aƙidu daban-daban, suka haɗu ƙarƙashin tuta ɗaya, to sun zama umma. Saboda haka da mutanen Makka da mutanen Madina suna da bambancin al'adu, suna da bambancin gurin zama, sai suka haɗu guri ɗaya, to sun zama umma. Su ma Yahudawa suna da bambance-bambance na ƙabilu da gidaje, su ma sai ce sun zama al'umma ɗaya. Sannan wannan mushrikai su ma sun zama al'umma ɗaya. To shine aka yi wannan constitution na farko wanda ya tabbatar da menene al'umma. To bayan ya tabbatar da wannan kuma, sai kuma ya fitar da ma'alimul madinati, wato Madina ya mata iyaka. Ya ce haramtul madinata baina labataiha, na haramta Madina tsakanin laba guda biyu. To shine aka sa sabai suka je suka fitar da iyaka ta Madina cewa wannan da Yahudu da musulmi, muhajirun da ansaru da mushrikai, wannan gurin nasu ne. Haƙƙin kowanne ne ya ba gurin kariya, kada wata ɓanna ta zo ta samu gurin, kada asara ta samu gurin. Kuma haƙƙin kowanne ne ya tabbatar da aminci a wannan gurin. Kuma haƙƙin kowanne ne ya tabbatar da ci gaba da bunƙasar arziki a wannan gurin. To aka shata ta ta zama ita ce harami a wannan lokacin ƙarƙashin wannan constitution ɗin. Sannan sai ba da dama ta yin addini, cewa ba za a hana Yahudi addininsa ba, ma shirkai ba a hana su ba, amma kira kowanne zai yana da dama ya kiransa. Annabi ya dinga kira, sahabbai suna kira, Yahuda suna kan nasu, wa'annan suna kan nasu. Kuma na aka koya musulmi yin haƙurin zama da mutane masu aƙidu daban-daban. Amma kuma duk da haka a wannan lokacin musulmin a faɗake suke cewa ana zaune ne a guri ɗaya da mutane tare wanda larura ta haɗa, za a tafi da su daidai wa daida matuƙar suna kan ƙa'ida. Amma idan suka zo da wata almundahana wadda za su rusa wannan, to za a iya ɗaukan mataki a kansu. Saboda haka Yahuda da suka fara wannan suka dinga kafi tuntunu a Annabi sai ya kori waɗansu, ya ce su fitar ga gari. Ana haka, ana haka, nan ma aka sake kora waɗansu. Daga haka har sai da ya fita ya kore su, ya raba su da Madina alaihi salatu wassalam. To da inda musulmi suke za su zauna, amma a faɗake, sun san masoyi, sun san muƙiyi, sun san wanda yake kan condition ɗin zaman lafiya da kuma wanda in ya rusa condition ɗin zaman lafiya to dole ne a samu matakin da za a ɗauka. Sannan bayan wannan, Annabi alaihi salatu wassalamu sai kuma ya nuna cewa marja'iya ilallahi wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya taso inda za a mai da shi wurin Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama. Ko wace irin matsala ce ta taso, ko wace irin hatsaniya ce ta taso, to ba wanda zai gaban kansa, sai dai a zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam ya yanke abin da za a yi domin zaman lafiya ya zama na ya tabbata. To sannan an samu gurin zama, an sami miƙewa, an yi komai, sai zama na ayoyin Ƙur'ani Da suke sauka da sai suka dinga sauyawa daga yanda ayoyin Makka suke. Shi yasa za ka yi ta jin ayoyin Madina, za ka yi ta jin yas'alunaka lokacin a sun tsaya sun miƙe ƙafa, kuma tambaya suke za su aiwatar da ani dan a ɓoye ake, amma yanzu abin ya fito fili. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambaye ka me aka halitta musu. Qul uhilla lakum ad-dayyibatu wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina, an halitta muku tsarkaka da kuma dabbobin da kuka koya farauta, kamar damusa, kamar kare, kamar shaho, kamar mikiya. In kuka koya musu farauta kuka fita da su, tu'allimunahunna mimma allamakumullah, ku sanar da su abin da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakana alaikum, in suka kamo muku kuma za ku iya ci. Suka na yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambaye ka me za su ciyar. Saka tambayoyi, tambayoyi, tambayoyi. Yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan. To bambancin su ke saboda an samu sakewa, an zauna, kuma tambayoyi akan addini ake so za a dinga yi. To sannan wato kalanda ta musulunci an ɗora ta ne akan wannan hijirar. Sabon Annabi alaihi salamu da suka zo suna so a fitarwa da musulunci kalanda, sun yi saɓani. Waɗansu suka ce a ɗora kalanda akan haihuwa Annabi alaihi salam, saboda babban abu ne, gagarumi ne ya faru a duniya. Sai suka duba suka ce a'a, ba a ɗora a wannan ba. To sai suka ci wani suka ce a ɗora akan farkon wahayi, domin babban abu ne wahayi ya sauka, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wanda duniya za a canja ta kenan. Suka ce shi ma ba a yi a wannan ba. Ce to a ɗora akan Isra'i da Mi'raji, shi ma suka ce ba za a yi a wannan ba. Sai suka ce to shi suna Umar shine khalifa lokacin, sai da wani suka ce to a ɗora akan hijira, domin ita ce ta canja rayuwar Annabi alaihi salamu shafi biyu. Shafin rayuwarsa ta Maka ta ƙare ne a zuwansa Madina. Musulunci ya fita daga cikin ɓoye ya zama fili, ya fita daga rauni ya zama ƙarfi, ya fita daga da'awa ya zama mulki. Saboda haka akwai tarihi a ciki, ya canja duniya da akalarta. To wannan abin hadisa da ta faru ita ya kamata a ɗora ta zama ita ce hijira. To ita ce aka ɗora hijira, aka fara ta daga Al-Muharram. To sai a dunkule abubuwan da za a lura da shi, tunda mun ga Annabi alaihi hijira daga Makka zuwa Madina saboda Allah, mun ga sahabbai sun yi hijira ruwan la'alin daga Makka zuwa Madina. To abin la'akari da mu nan na farko shine mu ma akwai hijira a kanmu, amma ba wai daga Makka zuwa Madina ba. Shine mu ƙaurace wa duk abin da Allah ya haramta, mu rungumi abin da ya ce mu yi. Sannan mu ƙaurace wa rayuwar rashin kan gado, mu koma rayuwa bisa tsari. Sannan mu ƙaurace wa miyagun ɗabi'u da miyagun halaye, mu koma mu hijira zuwa kyawawan ɗabi'u. Sannan mu ƙaurace wa hassada da ƙin juna da zaman kashe wando zuwa wato uwantaka da kuma aiki da kuma son juna. Sannan mu ƙaurace wa algus a sana'o'i da kasuwanci. Mu ƙaurace wa ihtikaranci, shine hodin ɓoye abin da ɗan adam yake da buƙata, a haɗa mai kyau da mara kyau, mu ƙaurace musu zuwa amana. Sannan mu ƙaurace wa taurin bashi, a ɗauki bashi mutum ya biya, mu zama masu biyan bashi. Sannan mu ƙaurace wa haɗama da zari zuwa ƙana'a, wato wadatar zuci. Domin fiye yanzu ba talauci ne ke damun mutane ba. Duk abin da ake faɗa kaza ya faru a ce talauci ne, kuskure ne. Talauci baya lalata al'umma. Abin da yake lalata al'umma haɗama. Allah ya hore mutum abu ya ga bai ishe shi ba sai ya ƙara. To wannan shi yake lalata al'umma, wanda Annabi alaihi salam yake ce da mu ittaqu duniya wa taqu shuha. Ku kiyaye duniya, ku kiyaye haɗama. Domin ita haɗama ita ce ta halaka duk al'umma da ta gabace ku, ita ce ta sa suke zub da jini, ita sa suke halatta abin da Allah ya haramta masu. Don nan ƙasar tamu an yi talauci ba na wasa ba, amma a gyare suke. Amma yanzu da aka koma haɗama, to shine abubuwa suke lalacewa. Saboda haka mu ƙaurace wa haɗama zuwa ƙana'a. Sannan mu ƙaurace wa rayuwa bisa jahilci, ko mu yadda jahilci hujja ce. Mu ƙaurace wannan, mu koma rayuwar ilimi da kuma duk abin da za a kan ilimi za mu ɗora. Sannan mu ƙaurace wa wato rayuwa ta barin abin da yake ilimin wajibi na kifaya, wanda za a ce rago ɗaya isa garke, ilimin sana'o'i.
Wadda rayuwa ba za ta yi ba sai da shi. Lallai ne mu rabu da barin waɗannan abubuwan, mu komo duk abin da rayuwa ta ɗamfara da shi, to mu je mu yi ƙoƙari mu koya domin mu share wa al'ummar mu takaici. Kowane irin ilimi ne wanda a rayuwa za ta dogara da shi, to dole ne 'ya'yan musulmi su tsaya tsayin daka su je su yi shi. Amma in sun yi shi, za su yi shi ne saboda Allah, za su yi shi ne da ikhlasi, za su yi shi ne don ci gaban al'umma, ba don ci gaban kansu ba. Domin in za a yi karatu, bismi rabbikal ladzi khalaq ake yin sa. Sannan sai mu kuma ƙoƙari taɓarɓarewar rayuwa ta iyali wadda muka bari ta faru yanzu da lalacewar tarbiyyar 'ya'ya, mu yi ƙoƙari mu koma mu inganta gidajen aure, mu kuma san darajar auren, mu kuma san muhimmancinsa, mu kuma san irin nauyin da Allah ya ɗora wa mazaje a gidajensu da za su ɗauka, da kuma irin nauyin da Allah ya ɗora wa mata a gidajensu za su ɗauka saboda mazajensu, da kuma irin abin da Allah ya ɗora wa uwa da uba na yi wa 'ya haɗa gwiwa da kuma haɗa hannu guri ɗaya wa 'ya'yan musulmi tarbiyya, ko kuma zai zame mana daidai. To wannan ita ce mu tamu hijira a yanzu, mu ƙaurace wa wa'yancan miyagun mu koma kan kyawawa. Sannan mu iya harshen mu, sannan mu zama masu basira, kar mu zama masu taimakawa wajen yaɗa jita-jita wadda za ta taso a yi, wadda za ta ja al'umma ta hargitse ta rikice. To wajibi ne mu zama mun kula da waɗannan abubuwan, ko da ba mu hijira irin waccan ba, to sai mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Sannan ina jan hankalinmu dai akan 'ya'yaye na musulmi da iyaye suke barin su suna fita ƙasashe na ƙasashen Turai da sauran ƙasashe maƙotanmu zuwa neman aiki da kuma sakabu da kuma yawon sagadare da yawon gantali. To duk ya kamata su ɗora su akan cewa bai kamata matashi ya rabu ya bar iyayensa da 'yan uwansa da ƙasarsa da aka haife shi a ciki, aka yanke masa cibiya a ciki, aka yi masa wanka ran da aka haife shi, aka dinga renonsa har ya zama mutum, kuma ya watsar da wannan ƙasar, ya kuma watsar da danginsa, ya watsar da komai nasa, ya tafi wani guri don zai ci shinkafa, zai sha ruwan sanyi, zai ci nama, wataƙila ma ba na yanka ba ne nama. To ba kamata iyaye su bar iyayensu a wannan ba. Amma ita hijira wadda aka yi ta zamanin Annabi alaihi salamu, duk wanda zai ta ce ake hajara, ba hajara ba. Amma duk wanda zai ba irin wannan sunanta hajara, harafi uku ne. Wato shi ya sa kansa ya tafi, kamar wanda yara suke a yanzu da maza da mata, je su yi sagadare. Amma waccan hajara ce, dangin ne suka ƙi shi, suka ja, shi ma i ja. Saboda haka hijirar ta fuska biyu ne, su sun ƙaurace masa, shi ma ƙaurace musu. Amma ta yanzu ba ƙaurace masa aka ba, shi ne iga zai rabu da tasa al'umma ya tafi wani guri don biyan buƙatar kansa. Ya kamata mu kula da wannan, mu gyara cewa ba mai zuwa ya gyara mana ƙasar mu sai mu. Mala'ika ba zai zo ya mana gyara ba, wani daga wata ƙasa ba zai zo ya mana gyara ba. Kuma matasa a lokacin da suke kan ganiyarsu, a lokacin ne za su iya ba da gudunmawa na gina ƙasa da dawo da ita cikin kwanciyar hankali da natsuwa da kuma yalwata arziki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.